Dole ku bautawa abin da nake bautawa ba, wala ana abidun ma abattum. Ba kuma wato dole ni ma ya zamana na bautawa abin da kuke bautawa ba. To wannan balancing din sai mun fahimci haka. To kun ga alhamdulillah wannan abu da aka yi mu mun ji daɗi. A mun je neman abu guda ɗaya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu abu guda huɗu. A neman abu guda ɗaya Allah ya ba mu abu guda huɗu. To muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya. Daga cikin wanda suka saurari jawabin da su PRO na jami'a ya fitar, za ku ga alhamdulillah ya yi magana cewa ɓangarori kamar haka. Na farko an yi
To, assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, masu bibiyar mu a wannan shafi, barkamu da haka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna muku fatan alkhairi. Idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo, wannan takaitaccen bidiyo wanda ba shi da tsayi sosai, za mu haɗa ku da zakin faida, wato Sheikh Abdul Fattah Sani, ɗaya daga cikin wato matasan Tijjaniya jagorori wanda a halin yanzu su ne suke kan gaba wajen isar da duk wani saƙo da ya shafi matasan Tijjaniya, wanda maganganunsu tana tasiri sosai musamman a zukatan al'umma matasa. Za ku ji irin wato nasarori da ci gaban da aka samu akan wannan turka-turka da rikici da aka yi ta fafatawa akan wato masallaci da 'yan ɗariƙa suka nema a ba su dama su gina a ɗaya daga cikin manyan makarantun da ke Najeriya, sakamakon hana 'yan ɗariƙu wazifa da zikiri da ake yi a wasu masallatai suke da alaƙa da jami'an, wanda 'yan Izala suke yin wannan abu. To za ku ji inda aka kai ga matsaya yanzu, da kuma fatan alkhairi. A mana share, liking, comment.
Wa afdalus salat, alhamdulillahi rabbil alamin, wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina wa maulana rasulillah sallallahu alaihi wasallam الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato na zo ne ‘yan uwa musamman don mu taya juna murna da kuma jawo hankalin ‘yan uwa da kuma bayyana musu mawkifin da ake ciki yanzu akan wannan ƙadiyya da ta taso na batun a bar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su shiga cikin masallatan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce fi buyutin azinallahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu, wato wasu gidaje da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni a ɗaga su, sannan bayan a ɗaga wato ginin su, ɗaga ma'anawiyat nasu, sannan wa yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunansa a ciki, a yi ta yin zikiri. To alhamdulillah, dangane da wannan ƙadiyya da take faruwa 'yan kwanakin nan, kuna ganin je ka ka dawo ɗin da ake ta yi. To mun gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya zamana dukkan abin da za mu yi da maganganun da za mu yi da komai da za mu ce, muna yi ne akan gaskiyar mu, muna yi ne kuma akan abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fahimtar da mu. Wannan shine hakikanin addini. To kuma mun gode wa Allah da Allah ya kawo mu wannan gaban. Mun gode wa Allah da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya share mana hawaye dalilin mu ma Allah zai share wa dukkan sauran al'umman musulmi hawaye gaba ɗaya, alhamdulillah. Daga cikin yan uwa maganganun da na yi a kwanakin baya, in za ku tuna, musamman farkon ranar Juma'a, ina ga kadiyan da na yi, dama mun faɗa mun ce mu halli guda uku muke nema, matsaya guda uku muke nema. A cikin ukun nan in an mana ɗaya, to alhamdulillah mu an yi mana. Saboda mu dama almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ba san mu da tashin hankali ba, ba san mu da fitina ba, ba san mu da ɗaga abubuwa ba. So da yawa abin da ya shafi haƙƙin mu ne ma, amma za a danne mana dan zaman lafiya, sai mu kawar da kai mu yi haƙuri, kamar yadda Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya koyar da mu, musamman in haƙƙin bai shafi addini ba, ya shafi zati ne. Dan an taɓa zatin ka, kai ba kowa ba ne, sai ka yi haƙuri, sai ka danne. La tadribu abadan, la tashtumu abadan, wa in duribtum fa sabran innakum suburu, in ji Shehu Ibrahim.
Kar ku yi duka, kar ku yi zagi har abada. Ko da an dake ku, an zage ku, fasabaran, ku yi haƙuri. Innakum suburu, dama ku masu haƙuri ne. To wannan ana maganan zatin ka kenan, amma abin da ya shafi addinin Allah Tabaraka wa Ta'ala, to kuskure ne kaga an yi wani abu ba daidai ba kuma kai shiru kana da abin faɗa. To alhamdulillah, yan uwa, mun fito mun yi ta bayani. Abu uku dama muka nema. Muka ce wani ɗaya daga cikin limamai a wannan babban makaranta mai albarka, jami'ar ATBU, ɗaya daga cikin limamai ya fito ya ce shi ya ajiye aikinsa. Dalilin ajiye aikinsa, an ba 'yan Tijjaniya mahallin da za su gina masallaci su dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah. To ya ce shi ya ajiye aikinsa. To amma dai kun ga ya amansa ya lashe, ai ya dawo. Ya yi amansa ya lashe, ya dawo. So alhamdulillah, muna ce maka you are welcome. Muna ce maka you are welcome. So abinda muka faɗa, muka ce in ma tun da ya ajiye mataki na ɗaya, sun ɗana kusan shekara 30, mu ma sai a bamu, mu ma mu yi koda shekara 30 ɗin. Mu ma koyi sai mu yi koda shekara 30, mataki na ɗaya kenan. In ba a samu wannan ba, muka ce to a samu balancing a cikin ka'idan gudanar da masallaci. Suna da limami, muna da limami. Suna da ladani, muna da ladani. Suna activities ɗinsu na addini, muna activities ɗinmu na addini. Suna jan sallah, muna jan sallah. In an samu wannan, hakika mu ya mana. Na ƙarshe, in ba a samu ɗaya daga cikin biyun nan ba, muka ce to sai a bar mu, mu ma mu gina namu. To alhamdulillah, wanda jami'a ta yi ɗauki wannan decision, wanda muna kullum muna daɗa addu'a wa jami'a, muna daɗa addu'a wa shugabanninta, musamman tun daga kan shi VC zuwa management, suka rijistara da sauransu, da har ma majalisar shuran ma da duka dai muna musu addu'an alkhairi, saboda wannan abin da suka yi na nuna ba sa son tashin hankali, gashi yan Tijjaniya fili ku gina naku, wannan ba ƙaramin alkhairi bane. Mun gode musu akan wannan, mun gode musu akan wannan. To alhamdulillah, tafiya ta tafi. To kun san jami'an tsaro ba sa ganin abu irin wannan su sa ido. Abu ana ganin sa kaman kaɗan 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 kaɗan, sai zo yi girman da ba za a iya tare shi ba. To Allah ya saka wa jami'an tsaro da alkhairi, su ma sun ba da gudumawa, kyakkyawan gudumawa, da aka suka kira dukkan bangarori suka yi zama da su, kamar yadda za ku ji cewa shi mai magana da yawun makaranta ya faɗa. Aka kira su, a cikin zaman nan aka karrara abubuwa guda biyar, wanda ina son wasu yan uwa sun ji, wasu kuma ba su ji ba, amma ina son bayan na faɗa kuma in ƙara danna shi da muryar sai faɗa. Wannan abubuwa guda biyar da aka ƙarrare yayi. Muna godiya wa jami'an tsaro, Allah ya saka muku da alheri. Muna godiya wa jagorancin makaranta, Allah ya saka muku da alheri. Kuma da wannan adalcin, inda za a kwatanta, sauran makarantu su kwatanta, za a zauna lafiya, wallahi za a zauna lafiya ba komai. Dole ne yan uwan, ana son zaman lafiya a ƙasar mu. Wannan ina yin magana da masu sauraro da sauran malamai da almajirai yan uwana, mu fahimta, wallahi tallahi zaman lafiyar mu zai ɗore ne idan muka yadda muka karɓi junanmu tare da bambancin ra'ayinmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala bai turo ku don ku zo ku takura wa mutane ba. Yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lasta alaihim bi musaitir. Ya Rasulullahi, Allah bai turo ka ka mamaye mutane a takura su a danne su ba. Annabi ba sallallahu alaihi wa sallam. To kai ta ina ka samo aqidan ka kace dole a bi ka ko a canza masallaci, a bi ka ko wanda ya bai bi ka ba ba addini yake yi ba? La ikraha fi din, babu tilas a addini, babu dole a addini. Man sha falyu'min, man sha falyakfur. Wanda ya so yi imani, wanda ya so yi kafirci. Qur'ani ne wannan. Qul, ka ce, ya ayyuhal kafiruna, ya ku kafirai, la a'budu ma ta'buduna, ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'bud, kuma ba dole ku bautawa abin da nake bautawa ba, wala ana abidun ma abattum, ba kuma wato dole ni ma ya zamana na bautawa abin da kuke bautawa ba. To wannan balansin din sai mun fahimci haka. To kun ga alhamdulillah, wannan abu da aka yi mu mun ji daɗi. A mun je neman abu guda ɗaya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bamu abu guda huɗu. A neman abu guda ɗaya, Allah ya bamu abu guda huɗu. To muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya. Daga cikin wanda suka saurari jawabin da su PRO na jami'a ya fitar, za ku ga alhamdulillah ya yi magana cewa ɓangarori kamar haka. Na farko, an yaddar wa dukkan masoya manzon Allah, musamman Tijjanawa, An ba su dama a cikin dukkan masallatai na makaranta za su shiga, za su gudanar da ibadansu, babu tsangwama, babu komai. Za mu je dukkan masallatan gaba ɗaya, tun daga kan Central Mosque ɗin na both side, new side ɗin da old side ɗin gaba ɗaya, Yalwa campus ɗin da Gubi campus ɗin, duka za mu je, za mu zauna, za mu yi wazifa. An yardar da wannan, wanda abin da fa muke ta roƙo kenan dandanin. An yardar mana da wannan za a yi. Abu na biyu, hatta abin da ya shafi limanci, abin da ya shafi koyarwa da komai, za a ba mu dama, za a ba mu dama, za a zo da limamai daga ɓangaren ɗariƙa, daga ɓangaren Izala, daga ɓangaren koma suwaye za a kawo. To kaga wannan shine adalci. Zalika ma kunna nabghi. Eh, wannan zalika ma kunna nabghi. Alhamdulillah, za mu yi wazifa, abinda da ake hana mu a masallatai 11 ma an hana mu mu yi wazifa a ciki. To yanzu gashi Allah ya damƙa mana duka tara. Alhamdulillah, mun gode, mun gode wa Allah. Abu na biyu, bayan batun wannan, abin da ya shafi dukkan activities, za mu yi wazifa, za mu yi maulidi, za mu yi sallah, za mu yi komai, za mu yi wa'azi, za mu yi komai a cikinsa. Alhamdulillah, wannan kyakkyawan nasara da Allah ya bamu, muna godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sannan abin da ya shafi majalisar shura da ita take naɗa limamai, ita ma ana korafin cewan ba ta sa yawanci mutanen ne a ciki. To alhamdulillah, yanzu da farko jami'a ta yi abu biyu, wanda tare da taimakon jami'an tsaro sun yi bayani, shi ma ita kanta majalisar shuran za a buɗa ta, waɗanda ba 'yan ƙungiya ba su ma masoya Annabi duk za su shigo cikinta. In za a yi wani abu da su za a yi. Abu na biyu, a ƙarƙashin majalisar shura, jami'a ta karɓe naɗa limanci daga hannunta, ta karɓe naɗa limanci daga hannunta, zai zama jami'a ce take naɗa limamin da ta ga ya dace. To kaga alhamdulillah, mun gode wa Allah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Yanzu kaga wannan kada jaizatu qaula kulli khatib. Abu na ƙarshe, ƙungiyan MSSN, ƙungiyar da ta shafi ɗalibai. Yawwa, ƙungiyar da ta shafi ɗalibai, wanda su waɗannan mutanen suka zo, za ku ga waɗanda suka san haƙiƙanin abin da yake faruwa, za ku sha mamaki. Kun san idan sun zo, mutum wai zai shiga MSSN ɗin nan, idan ya zo makaranta yana neman ya shiga a mazauninsa na musulmi ya bada gudunmawa, interview suke, interview, babba abin da suke fara tambaya a wasu jami'o'in, sai ka ji sun ce maka wai ina Allah yake? Kashin ka ce Allah yana zama a can a takura kan kujera, sai su ce wannan ahli sunna ne, good, ya ci. In kuma ka ce Allahu mawjudun bila makanin ya khussuhu, sai ka ji sun ce ah, wannan ba ahli sunna bane. Sai dai kaga an yi cancel din sunanka, ko da ka haddace Qur'ani, ka haddace hadisai, ka fahimci addini, ka san komai. To alhamdulillah, shi ma ya zo ƙarshe. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshe. Jami'a ta yi magana, ta ce ita kanta ƙungiyan ya kamata da kuma hukuma sun ba da shawara, Allah ya saka musu da alkhairi, jami'an tsaro sun ce a buɗa, ɗalibin ko ina ya shigo ya yi participating. Matukar kai musulmi ne, to kana da haƙƙi a ciki. Matukar kai musulmi ne, kana da haƙƙi a masallacin nan. Matukar kai musulmi ne, za ka yi ibadanka a cikin masallacin jami'a. To wannan shine abin da muke nema. Mun gode wa Allah. Makaranta daga ƙarshe ta ce kuma duk wannan bayan tun da an bamu dama mu gudanar da ibadunmu a cikin masallaci, mu yi wazifa, mu yi zikiri, mu yi duk abin da mu yi, mu yi maulidi, mu yi komai ma da za mu yi. Ta ce to kuma daga ƙarshe tana kira, tun da dama dalilin da yasa aka ba mu fili aka ce mu gina saboda rashin ba ba mu dama a wannan bane. To tun da an ba mu dama mu dakatar da wancan, mun dakatar. Eh, mun dakatar. Ina dai za mu yi a nan. Mun dawo duka masallatai kusan 10 nan, yanzu za mu iya yin wazifa a ko'ina, za mu iya yin zikiri a ko'ina, za mu yi abin da muke so. To alhamdulillah, wannan kuma shine dalilin da yasa nake so bayan wannan jawabin da zan muku, alhamdulillah, yan uwa, ku taya mu murna. Zalika ma kunna nabghi. Kun san dama kamar yadda na gaya muku a karatun da na yi ɗazu, na karatun da na yi shekaran jiya, na ce muku mutumin nan ba ajiye limanci yayi ba, zai dawo. Kun ga ya dawo ai ko? To haka a karatuna na farko na ce muku dole za a samu ɗayan abu ukun nan: ko a bamu limancin mu yi mu kaɗai, ko mu yi mu da su, ko kuma a bar mu mu gina namu. To yanzu alhamdulillah za mu yi gaba ɗaya, kowa da kowa. Wanda ma ba Tijjani ba, shi ma ya ci albarkacin almajiran Shehu Tijjani. Yanzu alhamdulillah mun samu wannan, yan uwa, don haka gashi, bari ku ji. Yawwa, alhamdulillah, mun gode wa Allah, wannan abu da aka ɗauka ya yi daidai. Alhamdulillah, mun gode wa Allah ƙwarai da gaske, kuma muna godiya, mun ji daɗi, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar. Wannan mataki da aka ɗauka ya yi daidai, ya yi daidai, ya yi daidai.
Mun ji daɗi ƙwarai da gaske, ko muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, abinda muke roƙo, Allah ya sa jami'a ta tsaya akan wannan matsayi da aka tsaya. Kar ya zamana wasu daga baya sun je 'yan wagilu shigogu, wannan ya zo ta nan, wannan ya zo ta nan, wannan ya zo ta nan, a canza wannan abin da aka yi. Muna burin Allah ya sa kar haka ya faru. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ci gaba da zikirin juma'an mu, za mu ci gaba da wazifan mu, za mu ci gaba da la ilaha illallah mu, za mu ci gaba da maulidin mu da tarurrukan mu a cikin masallacin da namu ne. Alhamdulillah, zalika ba kunna nabgi. Alhamdulillah, wannan nasarar ne da muka samu na cewa yan uwa, to alhamdulillah, ya kamata mu yi musharaka da yan uwa, mu taya kanmu murna, kuma mu yi addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dawwamar da wannan abu. Mu ba ma hassada wa wani in an bashi, to yi ma kuma bai isa ya takura mu ya ce mu kuma ba za a ba mu ba. Alhamdulillah, kuma muna burin Allah yadda wannan ya zamanto ɗigon ba da zai sa sauran jami'o'i su yi koyi da irin wannan abin, su yi koyi da irin wannan abin da ATBU ta yi. Sauran jami'o'i a faɗin Najeriya karantam su yi koyi da irin wannan abin da BUK ta yi na ba wato masoya Muhammadawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nasara da ba su wato daman su gudanar da ibadansu a cikin masallatai na makaranta, wanda wannan masallatan gwamnati ne ta gina, kuma kowa yana da haƙƙi ma dama yana ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa dukkan makarantu su ɗauki wannan abin su yi aiki da shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan wani ɗan takaitaccen bayani ne zan gabatar da kuma jan hankali na musamman dangane da abubuwan da yake faruwa kwana biyu. Za a ga kullum muna yawaita magana, duk wata ƙofar barna da muka ga ta taso, to mukan yi ƙoƙari mu ga mun toshe ta domin a samu lafiya da zaman lafiya tsakanin al'ummar musulmai gaba ɗaya. Ba mu da wani buri na fitina ko ta da hankali ko wani abin da zai jawo hatsaniya a tsakanin al'umma. Kullum abin da mu muke fighting a kansa shine ya za a yi mu samu haƙƙinmu ya fita, a bar mu mu yi ibadan mu bisa yadda muka gane da yadda muka fahimta da yadda muka ɗauka shine addini. Yanda wasu kuma su suka ɗauka yanda su ne addini, su ma ba mu hana su su yi fahimta irin nasu ba, suna da yanci su yi abin da suka gane kamar yadda mu ma muke da yanci mu yi abin da muka gane. Za a ga wani rumour yana ta yaɗuwa tsakanin jiya bayan fitowa da aka yi press release wanda ɗaya daga cikin hukumomin jami'a ya yi, ya fitar da matsayin jami'a na cewa ga abu biyar wanda jami'a ta yi. Abu na farko shine jami'a ta ba wa dukkan 'yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama za su yi wazifa, za su gudanar da wazifansu a cikin dukkan masallatai na jami'a da sauran activities ɗinsu da duk wani abin da ya dace insha Allah, da dukkan abin da ya shafi ibadu da sauransu. Wannan an ba su dama a masallatai, wanda wannan kusan shine abin da muka fara nema, to kuma gashi Allah ya kawo mana. Abu na gaba, yan uwa, za a ga cewa jami'a ta ce an ba wa yan uwa yan Tijjaniya dama za su shiga cikin majalisar shura. Wannan majalisar shuran za su zamanto da su ake yin komai insha Allah, ana nufin malaman jami'a kenan. Abu na gaba kuma ƙungiyar MSS ma za su shiga ciki, yan Tijjaniya za a dama da su insha Allah. Sannan abu na gaba, hatta abin da ya shafi naɗa limanci, jami'a ta karɓa, ita za ta dinga naɗa limanci yanzu da sauransu. To kun ga yanzu tun da ya zama na Allah ya mana wannan abun, mun je neman abu ɗaya ya ba mu abu huɗu. To dama babban burin mu, mu ba mu ce gashi mun yi masallaci mun ware ko mun yi wani abu, amma abin da muke so in za a bar mu, kamar yadda muka faɗa cewa a bar mu ya zama da cewa masallatan da gwamnati ta tanadar muna iya yin ibadunmu a cikin an bar mu. To ya ba wani kiman mu ce dama tun farko ma za mu gina namu, dama wannan abun shi muke nema tun farko. To yanzu Allah ya kawo mana. To abin da yasa zan ke takaitaccen wannan bidiyon, yan uwa, tun jiya za a ga mutane sun kasu kashi biyu, wanda nake so in jawo hankalin 'yan ɗariƙa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su fahimta, akwai waɗansu da suke shiga cikin riganku suna yi muku barna ba tare da kun sani ba. Akwai waɗansu wanda suke shiga cikin tafiyanku suna cutar da ku ba tare da kun sani ba. Ya kamata ku kula da wannan. Za a ga wasu suna ta rubuce-rubuce, mutane sun rabu biyu: wasu 'yan ɗariƙa ne da gaske suke yi da kyan zuciya amma ba su fahimci lamarin ba, wasu kuma maƙiya ne suka shiga suke so su ɓata lamarin. Abin da ake ta yaɗawa, gobe Juma'a za a yi gangami, za a je a yi zikiri a masallacin Juma'a na ATBU na kaza da sauransu. Waɗanda wanda suke faɗan wannan abin ya kamata a jira a ji daga bakin hukumomi. Jami'a ta naɗa kwamiti.
Kuma ta tabbatar wa 'yan Tijjaniya za a yi musu adalci, za a ba su dama su gudanar da ibadunsu. To don Allah da Annabi, abin da muke faɗa ya mutane da cewa za a je a yi gangami, za a yi zikiri, za a yi kaza, a'a. Jami'a har yanzu kwamitin da ta naɗa sai sun kai mata report. Bayan sun kai mata report, ta ba da daman a je a yi wannan abun. Kuma in za a ji sanarwar yin wannan zikirin, za a ji shi ne daga bakin jagororin Timsan, daga bakin jagororin ɗariƙa. Ba kamar ni ko kai haka kawai da muna nan muna zaune ba, sai a ji misali wancan da wannan kawai yana faɗan magana ba tare da an ji shi daga bakin jagorori ba. Da haka magana dai da ake cewa gobe za a je za a yi zikiri, za a yi kaza, wani ɗan uwa jiya ya kira ni, babu shakka ya tambaye ni, yake gaya min cewa an ce za a je a yi zikiri. Na ce a za a je a yi zikiri, amma dai za a jira a ji shi daga bakin jagorori, kamar su jagororin Timsan ɗin, abinda makaranta ta fitar. Don haka kar ku bari wasu makiya su yi amfani da riganku suna shiga suna cewa domin su ɓata ku, a ce ai yanzu Tijjaniya ne, gashi Allah ya ba su, an musu abin da suke so, amma suna neman su ɗaga rikici. An mana abin da muke so, babu shakka. To amma muna jira abubuwan da makaranta ta yi concluding da abubuwan da za ta faɗa ɗin nan. Muna burin abin da makaranta ta faɗa ta tsaya a kai, na cewa ba wani wanda zai shiga ya canza musu ra'ayi ko ya canza musu tunani. Muna burin makaranta ta tsaya akan wannan abin da ta faɗa ɗin. Muna burin wannan makaranta ta tsaya akan abin da ta faɗa. Kuma har zuwa wannan lokacin sai mun jira mun ji menene natijar zama da aka yi. Bayan an yi natijar zama kuma za a ji ta daga bakin jagororin Timsan, za a gani a rubuce, za a ji shi a ko'ina, za a ji shi daga bakin mu, daga bakin sauran duk waɗanda suka dace, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka maganar da ake yaɗawa za a je a yi zikiri gobe, za a je a yi kaza, a'a, babu wannan. Kuma yan uwa, ya kamata mu fahimta duk wannan abin da ake yi, addini fa ba siyasa ba ne. Duk wannan abin da muke yi na za mu yi wazifa, za mu yi kaza, ba muna yi dan siyasa ba ne, muna yi dan Allah ne. Wazifa, la ilaha illallah ne, istighfari, salatin Annabi, mun ɗauke shi a mazaunin ibada ne, kamar sallah ne. Za mu yi sallah he mun yi gangami mun ci a zo a ga za mu yi sallah, wani su zo su, ba wannan ba ne, ba wannan ba ne. Da haka abin da kar ku bari nasarar da Allah tabaraka ta'ala ya bamu, wasu wanda ba sa son gaskiya su zo su ɓata mana wannan nasara. Kar mu yadda mu yi haka, ko kuma ya zama da waɗansu wanda hakika suna da kyan zuciya amma ba su fahimci yadda al'amarin yake ba. Da haka abin da muke roƙo shine da Allah, gobe in Allah ya kai mu, ce wanda wasu suke yi za a yi gangami a tafila, ba a ba da dama ba zuwa yanzu, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma abin da muka sani, makaranta ta fito ta nuna za ta ba mu wannan dama, kuma an naɗa kwamiti. Kwamitin nan za su dawo da report wa makaranta, za a shirya dukkan yadda abubuwa za su kasance, kuma duniya za ta gani ga irin daman da aka bamu. Kuma alhamdulillah, wannan dama da aka bamu, muna burin kar Allah ya kawo abin da zai kawar da shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kar mu bari wasu makiya su shiga cikin riganmu su yi abin da bai dace ba, su dinga yin abin da ba daɗi a ciki. Kar mu bari, kar mu bari makiya su yi mana haka. Mu zamanto masu dabara, masu wayo. Waɗansu suna nan yanzu wannan nasarar da Allah ya bamu suna son su ga rugujewanta. Hanyar da za su ga rugujewanta shine hanyar wannan abin, a yi ta fitowa suna ta propaganda, suna maganan cewa an yi kaza, an yi kaza. Amma ba ku sani ba, takaddan da jami'a ta bayar na approval na cewa 'yan Tijjaniya su gina abin nan, su gina me yake da suna masallaci, kun san takaddan asalin wanda ya fara fitar da ita don ya ɗaga wannan rikicin ba ma ɗan ɗariƙa ba ne, ba ma ɗan ɗariƙa ba ne. Sun yi wannan abun ne irin haka don su ɗaga abin nan. To kar ya zama na kullum kuna ba maƙiyan ku dama har suna gane motsin ku da me kuke so ku yi daga bakin ku. Dole za a tafiyar da abin cikin abin nan, cikin dabara, cikin hikima. Alhamdulillah, makaranta ta yi nasa, jami'an tsaro sun yi nasu, sun ba da shawarwari wanda kowa zai fahimci an yi masa adalci, sun yi tsare-tsare mai kyau. To kar ya zama na ɓacin tsarin daga wajen mu za a fara gani. Mu yi haƙuri. Jami'an tsaro ta ba da umarni wa makaranta su zauna su yi kwamiti su tattauna. Mai girma VC a ƙarƙashinsa da management na makaranta sun zauna sun yi kwamiti. Kwamitin nan zai zo ya kawo musu report ɗin zaman da ya yi, ga abubuwan da ya dace, ga lokaci, ga komai, ga yanda 'yan Tijjaniya za su yi abubuwan su insha Allah. Wanda ma ba 'yan Tijjaniya ba, su ma za a ba su dama tun daga kan 'yan izalan da kowa. Masallaci ya zamana na kowa da kowa, ba masallacin wata ƙungiya ba, ba masallacin wasu mutane ba, masallaci na duk wanda yake amsa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine babban nasarar da muka samu.
To da Allah kar ku bari makiya su yi amfani da ku wajen ɓata wannan nasarar da Allah ya bamu. Da aka batun cewa za a yi zikiri gobe, za a yi kaza da sauransu, za a yi gangami, ba kai wannan gaban ba. Duk wanda ya faɗi haka ya jira sai in makaranta ta faɗi haka, sai in makaranta ta faɗi haka, bayan kuma ya jira sai in Timsan ta faɗi haka. Mu bar jagorori su yi aikin su, mu bar hukumomi su yi aikin su. Wannan shine kiran da muke wa 'yan uwa. Sannan kuma da Allah kar mu fahimci addini a mazaunin siyasa. Addini ba siyasa bane. Wazifa yanda kaga kake yin sallah ba siyasa kake ba, wazifa ibada ce, haka ake yin ta, ba siyasa ake yi ba. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu. Wanda suke yin wannan abun kuma dan su kawo 'yan ɗariƙa wata fitina ko su nasarar da Allah tabaraka ta'ala ya ba mu su ga sun wargaza, muna roƙon Allah, Allah ya wargaza aniyan su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa
To, bayan kammalawa da wannan, bari mu shiga ɓangaren labaran Nijar. Idan muka koma wannan jarida ta Zindirbe, za mu ga sun ce magajin garin Damagaram Mansur Alhaji Amani ya jaddada muhimmancin mayar da hankali kan ci gaban yankunan karkara, yana mai tunatar da cewa mafiya yawan al'umman Nijar suna rayuwa ne a waɗannan yankuna. A cewarsa, Jamhuriyar Nijar na da yawan jama'a kusan miliyan 27.2, inda birnin Yamai kaɗai ke ɗauke da kusan kashi 7 cikin ɗari na al'ummar ƙasar, yayin da birnin Zinder, Maraɗi da Tawa gaba ɗaya ke wato tara kusan kashi 15 cikin ɗari. Sai dai mafi rinjayen jama'a, wato kusan kashi 78 cikin ɗari, suna rayuwa ne a yankunan karkara, inda kuma kaso mai yawa daga cikinsu matasa ne da ba su kai shekaru 25 ba. A cewarsa, wannan na nuna cewa makomar ci gaban Nijar tana da alaƙa kai tsaye da bunƙasa karkara. Magajin garin ya yi kira da a ƙara saka hannun jari a yankunan karkara ta hanyar inganta ababen more rayuwa, noma, ilimi, lafiya da samar da ayyukan yi ga matasa. Yana mai bayyana cewa zuba jari a karkara na nufin zuba jari ne a makomar ƙasa da ci gaba mai ɗorewa. Wannan matsayi na Mansur Alhaji Amani na nuna kishin ƙasa da hangen nesa wajen neman daidaiton ci gaba tsakanin birane da ƙauyuka domin tabbatar da walwala da bunƙasa rayuwar al'umma baki ɗaya. Muna miƙa godiya gare ka bisa irin wannan hangen nesa da ƙoƙarin da kake yi na ganin an samu ci gaba mai amfani ga al'ummar ƙasa waɗanda su ne ginshiƙin ci gaban Nijar. Idan muka koma gaba a cikin wannan jarida ta Zindirbe, za mu ga sun ruwaito cewa ma'aikatar ayyuka da ababen more rayuwa ta ƙara ƙaimi kan tunkarar illolin damina. Ministan ayyuka da ababen more rayuwa, Kanal Mejo Salisu Muhammad Salisu, ya ziyarci cibiyoyin CPTP da LNTP wato B a Yamai domin ƙarfafa shirin kan illolin damina. Ya jaddada buƙatar haɗin kai, gaggawa da inganci wajen kare hanyoyi da ababen more rayuwa tare da ƙarfafa ma'aikatu wato ma'aikatar su ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da tsaron masu amfani da hanyoyi a lokacin damina. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa fam Wato waɗannan ƙungiya an sake jaddada goyon baya ga manufofin gwamnatin Nijar. Shirin Abinci na Duniya wato PAM ya sake tabbatar da aniyarsa ta ci gaba da tallafawa manufofin gwamnatin Nijar a fannin ci gaba da jin ƙai da tsaron abinci. Wannan ya fito ne a taron tattaunawa da manema labarai da aka gudanar a rana ta 2 ga watan Yuli shekara ta 2026 a birnin Yamai, inda hukumar ta jaddada ci gaba da haɗin gwiwa da gwamnatin wajen tallafawa masu rauni da inganta rayuwar al'umma. Idan kuma muka dawo nan gaba, za mu ga cewa Maraɗi an ƙaddamar da wato kamfen na bayar da vitamin A, wato vitamin A da maganin tsutsotsin ciki. Gwamnatin jihar Maraɗi, babban kwamishinan 'yan sanda Isufu Mamman ya ƙaddamar da kamfen na watan Juli na bayar da vitamin A da maganin wato tsutsan ciki a cibiyar kiwon lafiya. Shirin na da nufin ƙarfafa garkuwar jikin yara, inganta lafiyarsu da kuma kare su daga cututtukan tsutsotsin ciki domin bunƙasa lafiyar yara a jihar Maraɗi. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa Agadez an ƙaddamar da kamfen suma na ba yara vitamin A da maganin tsutsan ciki. Gwamnan jihar Agadez, Janar Ibra Bulama Isa, ya ƙaddamar da kamfen na watan Yuli shekara ta 2026 na ba yara magani wato vitamin A a maganin kashe tsutsotsin ciki. Shirin na da nufin inganta lafiyar yara, ƙarfafa garkuwar jikinsu da rage matsalolin rashin abinci mai gina jiki, tare da kira ga iyaye su ba da cikakken haɗin kai domin tabbatar da nasarar kamfen ɗin. Idan muka koma Burkina Faso, za mu ga cewa gwamnatin Burkina Faso, shugaba Ibrahim Traore ya jagoranci taron majalisar ministoci. Shugaban Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya jagoranci taron majalisar ministoci a ranar 2 ga watan Yuli shekara ta 2026. Taron ya mai da hankali ne kan nazarin wato muhimman batutuwan ƙasa da ɗaukar matakan da za su inganta lafiyar da gwamnati bisa manufofin juyin juya halin jama'a na ci gaban RPP domin bunƙasa walwala da ci gaban al'ummar Burkina Faso. Wannan kenan. Har ila za mu ga cewa gwamnatin Burkina Faso, sojoji sun ce sun daƙile har-haren 'yan ta'adda, an kashe sama da wato 'yan ta'adda 400. Hukumomin Burkina Faso sun sanar da cewa sun daƙile wasu wato manyan har-hare da ƙungiyoyin 'yan ta'adda suka kai a rana ta 30 ga watan Yuli a wasu sassan ƙasar, inda suka bayyana cewa an kashe fiye da mahara 400 a farmakin mayar da martani. A cikin sanarwar da hedkwatar sojin ƙasar ta fitar, an bayyana cewa har-haren sun shafi sansanin soji da kuma dakarun sa-kai a yankunan Gareyi da kuma wato da ke Shirba da Solhan da Sebba a yankin Liptako. Wato sojojin sun ce sun mai da martani cikin gaggawa tare da goyon bayan jiragen sama, wanda ya taimaka wajen daƙile farmakin.
A cewar rundunar, aikin haɗin gwiwar ƙasa da sama ya haifar da mummunan asara ga 'yan ta'addan tare da ƙwato manyan makamai, kayan yaƙi da suka haɗa da babura fiye da 250, makamai 353 da kuma kayan sadarwa da harsasai masu yawa. Haka kuma sojojin sun tabbatar da mutuwar dakarunsu uku a yayin artabun, yayin da suka bayyana cewa an ci gaba da gudanar da ayyukan tsaro domin bin sawun waɗanda suka tsere da kuma ƙara tabbatar da tsaron rayuka wato da abin ya shafa. A wani ɓangaren na sanarwar, rundunar ta yi kira ga al'umma da su ci gaba da haɗin kai da jami'an tsaro tare da bayar da bayanai masu amfani domin inganta aikin tsaro a ƙasar. A gefe guda, sanarwar ta alaƙanta waɗannan hare-hare da sabon matakin diflomasiyya da Burkina Faso ta ɗauka kan Faransa, inda ta bayyana zargin cewa akwai hannun wasu ƙasashen wato a rikicin tsaron da ake fuskanta, zargin da ke ƙara ɗaukar hankali a gefen siyasa da tsaro a yankin Sahel. To da wannan ne za mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.